Assalamu alaikum. Nan kwanar Ungogo ne bayan gidan taki. Idan ka shigo wajen sabis, barka dai, alhamdulillah, alhamdulillah. A gidan nan, wannan shine gidan. Gida ne mai kyau sosai, ga layin nan. Ta nan za ka shigo da gidan taki. Ga gine-ginen da suke gurin. Duk gine-gine layuka ne masu kyau. Kwanar Ungogo. Kana shigowa ba nisa daga kwanar Ungogo. Gida ne gashi nan ƙatoto. Nan ga parking space nan, duk girman motar ka ta shiga. An kammala komai. Kawai fenti ne ba a yi ba, sai wannan tarazo da za a yi. Nan ga banɗaki. Gashi nan gini aka yi dama don a zauna, kuma dai Allah bai ba. Gashi nan. Ya sha gota ko ta ina. Ga harkar kayan aikin ma da za ka ƙarasa kayan aikin ka. Komai an tanadar maka banda fenti. Gashi nan ga tiles tiles nan duk da za ka ga baki ɗaya tun daga sama har ƙasa. Ga banɗaki nan, sitting room ne. An gama komai. Bismillah. Nan banɗaki ne na sitting room. Gashi nan. Masha Allah, tabarakarrahman. Bismillah. Shi kuma akwai two bedrooms a ciki da falo. Nan gashi nan har relan nan gurin da akwai ta ƙasa wacce ake saka ta silba. Assalamu alaikum. Da Allah afuwan, zan ɗan yi bidiyo kaɗan. Ga falo ne nan. Afuwan, kan na saka ma abinci. Gashi nan kitchen ne. Nan ƙaramin banɗaki ne ko store. Ka ga dama ka mai da shi store. Nan ɗaki ne. Gashi nan. Shi ne master room ɗin. Afuwan. Arama. Amin afuwa. Bismillah. Gashi nan an gama wayarin ma na ruwa da wuta. Masha Allah. An yi wayarin na ruwa, an yi na wuta, gashi nan komai an gama. Gida ne mai matuƙar kyau.